Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa barkan da wannan lokaci. Bayan kwana biyu ba a ji mu ba, insha Allahu. Yau ga mu ɗauke da wani sirri wanda muka yi alƙawarin kawowa babba mai girman gaske da watan sirri ne na fatahi, na buɗewan harkoki mai girman gaske. Sannan kamar yadda muka yi bayani, wannan sirrin ana kiran shi da mabuɗin banki. Kamar a ce wato makulin banki, yana kawo fatahi sosai, yana buɗe harkoki. Kuma in dai mutum ya yi shi kamar yadda muka faɗan nan, insha Allahu, to bi iznillahi ta'ala sai ya kai in yi shi tsawon kwana 21, ya bi adadin kamar yadda aka yi bayani, to lallai zai yi mamaki wajen samun fatahi mai yawan gaske, musamman wajen samun kuɗi, har jama'a suna ɗauka in sata yake yi da izinin Allah ta'ala. To wannan sirri kar a yi wasa da shi bi iznillahi ta'ala. To yanzu za mu yi bayanin sirrin dalla-dalla kamar yadda yake da yardan Allah ta'ala. Yawa yanda sirrin yake, yanda aka ga wannan hatimi, za a rubuta shi a kan ƙasa mai tsarki, kan yashi a tsakiyar hatimin sai a sa almalu. Sannan kafin a shiga aikin za a yi wanka, a sa kaya masu kyau. Ranar Lahadi ake farawa. Yawwa, ran Lahadi da daddare kenan, misalin ƙarfe 12, 12n dare. To ana fara wuridin astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Kafa, wato za a yi shi kafa 1782. Haka za a yi shi kullum har tsawon sati ɗaya. Wato har zuwa ranar Asabar kenan, shine sati ɗaya. To sai kuma wannan ranar an kammala, washe garin Lahadi kenan, sai a yi sadakan, a samu a sayi nono. Za a sayi nono da fura a dama, a sa suga ya ji sosai, sai a raba wa yara ƙanana sadaka. Sannan a wannan ranar Lahadin za a ɗau aiki na biyu kuma na sati na biyu. Shi kuma a wannan satin a daren za a dinga wuridin Salatul Fati ne, kullum Salatul Fati a sati na biyu. Shi ma 1782 haka za a yi shi kullum har zuwa kwana bakwai. To a ran kwana na bakwai, wato Asabar, in ka kammala, ran na takwas kenan da safe, ran Lahadi kenan na uku, sai ka siya nono da hura ka dama ya ji suga sosai, ka raba yara ƙanana wanda ba su balaga ba. Sai kuma a rana na, a wannan Lahadin yadda ya zama shine na uku, sai ka ɗauki aikin Fatiha. Fatiha za ka dinga karantawa ƙafa 1782 kullum har zuwa kwana bakwai, ran Asabar kenan. Washe gari Lahadi sai ka yi sadakan, ka sai fura da nono ka dama ya ji suga sosai, ka raba sadaka wa yara ƙanana wanda ba su balaga ba. To bi iznillahi ta'ala aka yi haka za a yi mamaki sosai. Sannan a kowane ƙarshen adadi ana karanta wannan sakandami tun daga Lahadin farko da aka fara wurdin. A kowane ƙarshen adadi, misali Lahadin farko na ce da a fara yin istighfari. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi kafa 1782. To in an yi shi, to sai a kawo wannan sakandami. Ga sakandamin nan: ya shagashashu, asgashu, shagashashu, tasjaroshin. Ya shagashashu, asgashu.
Shagashashu Tasjarushin ƙafa 1782, haka shi ma za a yi shi. Sannan rana na biyu ma an yi istighfari haka sai adadin nan, to za a zo a yi sakandamin ma wannan adadi, haka za a yi har a gama kwana 7 na istighfari. A shiga Salatul Fati ma shi ma duk rana in an yi adadin za a kawo wannan sakandamin, haka za a yi shi har a kammala insha Allah. Sannan turaren aikin shine ana ce mai waton kafin kafin mudawwar, kafin kafin mudawwar ko kuma kafin kafi. To idan ma turaren zai muku wahala, to saboda sauƙaƙawa a nan wurin gaskiya muna irin samo 'yan uwa turare haka ana muna sayar musu saboda sauƙaƙawa a wajen yin aikace-aikacen asararu da magunguna haka dai. To muna da store da muke ajiyewa, in akwai mai buƙata to zai iya mana magana sai a faɗa mai yanda ake siyarwa. Amma turaren gaskiya akwai mara kyan shi sosai a kasuwa, kuma an fi so a ɗan samu mai kyan shi. Lalle yana kaiwa dai ₦10,000 turaren insha Allah. To bi iznillahi ta'ala wannan hatimi kuma inda aka rubuta shi akan yashi, kan ƙasa mai tsarki akan yashi a ɗakin aikin ka ƙafa ɗaya, ka rubuta shi a tsakiyar ƙasa almalu, to ba za ka goge shi ba har ka gama ayyukanka gaba ɗaya. To in dai fa ka gama wannan aikin, wallahi sai ka yi mamaki sosai wajen samun kuɗi. Eh, sai ka yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala wajen samun kuɗi. Wannan sirrin kar a yi wasa da shi, sirri ne mai matuƙar ƙarfi, mai matuƙar amfani, kuma sirri ne wanda muka jarraba bi iznillahi ta'ala. Insha Allah, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Game da kuma wannan sirri na wannan hatimi da muka kawo na aikin kwana 21 da muka yi bayani. To bayan haka ana so a yi aikin kamar riyada haka, ma'anar riyada za ka ɗan daina ɗan yawan shiga mutane har ka kammala aikin. Eh, kuma da yawan surutai na banza haka ba a so insha Allah. Sannan bayan haka sirrin hatimin nan na biyu, idan mutum yana da wani buƙata babba ko wani gida yake so Allah ya bashi, ko fili ko gona ko abun hawa ko mota dai da sauransu dai, ko wata mace ne ma yake so Allah ya mallaka mai, to zai wannan aikin na tsawon sa'in kwana 21 kamar yadda muka yi bayani. To insha Allahu ta'ala Allah zai mallaka masa biiznillahi ta'ala, zai samu. Ko da wata buƙata ne ke da shi, yayi yayi buƙatan ta biya ta gagara, to ya yi niyya ya shiga cikin wannan aikin, da izinin Allah ta'ala zai sha mamaki. Kuma lalle wannan sirri kar a yi wasa da shi. Amma idan misali babban buƙata ne, in ka kammala bayan a dukkan sati kana sayan fura da nono ka dama ka yi sadaka, to a ƙarshen aikin za ka samu dabba haka ko rago ko tunkiya ka yanka ka yi sadaka, ko taure ko zakaru shekararru guda uku ko guda bakwai ka yi sadaka. To biiznillahi ta'ala buƙatan ka zai biya. Sannan buƙatan sai ka sa sunan buƙatan ka a tsakiyar hatimi. Kuma shi kafin kafin mudawwar ɗin da na faɗa ko kafin kafi, wannan turaren aikin kenan. Idan an same shi sai idan an saya za a yayyafa ne akan hatimin. Sannan an yayyafa kan hatimin za a ɗan shashafa a carbi insha Allah. Eh, kuma misali idan mutum bai da halin da zai rubuta a kan ƙasa, to zai samu takarda ne da tawada ya rubuta. Takarda fari da tawada ya rubuta hatimin ya sa buƙatan sai ya laya ɗaura a kan carbi, amma carbin ba zai dinga yawo da shi ba, zai ajiye a ɗakin shi. Haka zai yi aikin da izinin Allah ta'ala. To insha Allahu in dai aka yi hakan kamar yadda muka faɗa, to za a yi mamaki biiznillahi ta'ala. Wannan sirrin mujarrabi ne, mujarrabi ne. Mun jarraba shi kuma an ji daɗin shi, mun ji daɗin shi sosai. Kuma mun bayar an ji daɗin shi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ya ba mu nasara masha Allah.